Rayuwar nan haka za ta kasance?
Ai mu ba mu hawa mota ai. Mu tahiya in ta kama nan da Maiduguri ai tahiya muke, mu hawa mota ai ba ta tahiya, saboda haka ne na tahi yaro.
Kaga wannan macijin? Ni nan karan kai na bai bar ni ba.
To.
Gashi na manta abinda mai maganin nan ya ce in riƙa faɗa in ina so aljannan ta fito.
Haba. Na yi mamaki da na je ɗebo maganin da yake ɗebuwa. Ashe mantawa ne da wasu kayan aikin. Kaga ya zame man dole in kwaso su in koma dajin nan in ɗebo maganin nan. Duk da dai jiya na sha wahala.
Wannan shiriri ta banza. Yau ma tsiya ta koma hada mu. Da muna cikin cikin waje muke shan magunguna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Danko ne? Barka da zuwa. Ya gida?
Na zo wajenka ne.
Akan me kuma?
Na zo in gaya maka irin rashin mutuncin da mai dawa ya man yau.
To, ina jin ka.
Yana gani na ina ɗauke da kaya ina ƙoƙarin ratse masa, amma hakan bai masa ba sai da ya kada ni. Kuma ina tasowa ya dasa sayare ni da mari haka nan kawai. Shi ne na zo in gaya maka a matsayinka na abokin shi, a matsayinsa na mai tafiya a ƙasa, shi ya kamata ya kauce man ko ni da nake bisa keke ya kamata in kauce masa.
Danko! Mai dawan ne zai ratse maka?
Wallahi duk ran da ya ƙara min haka sai dai in na kashe shi ne ma a kashe ni.
Kai ne za ka iya kashe mai dawa? Daga kan tsitaka har zuwa bindiga a iya sani na ba abin da yake taɓa mai dawa. Sai kai yanzu ka zo ka ce za ka kashe shi.
Su ne kawai ake kisa da su? Idan ya fi ƙarfin waɗannan ai akwai wasu hanyoyin da yawa.
Lallai na ga kai ma abokin tafiya ne. Ina so mu haɗa hannu da kai don mu aiki tare. Danko, idan baka manta ba, a duniya babu wanda na tsana irin mai dawa.
Ni ma haka, ka ci gaba da nazarin irin rashin mutuncin da za mu shuka mashi. Burina shine na kyautata ma kowa kuma na hana cutar ga wanda nike da ikon in hana a cutar da shi. Amma akan mai dawa ina tare da kai 100%.
Ba damuwa, ka je ka ci gaba da shiryawa. In Allah ya yarda sai mun ga bayan shi.
Zan je in shirya irin nawa sai na dawo.
Masha Allah, godiya nike. Sai mun haɗu. Alhamdulillah. Kaga mai dawa, tunda na samu abokin da zai taimake ni a wannan lamarin.
Ai na tabbata kaka na kusa dawo. Amma buri na kafin ya dawo, na je na samu maganin nan. Na haɗa Ko ma menene na ga bayan shi?
Yaro baya ɗaukan yaro. Wallahi sai da rungume ni rungume ka. Ni duna baran maza. Ni bala
Mina, da Allah ka haƙuri, wallahi na ban bazarki ya baka.
Ya kamata dole in cire ma hannu ko kafa. Na lade wahalar da ni da kai.
Wallahi na bashi.
Idan na je na samu aka so wannan magana da kaman, Allah lahira za ta yi bako.
Eh.
Shikenan.
Ni duna mai idon wala kiri. Ni balari jakin dujal. Hayya hayya ya koga wa koga bara wa koga mai rabon bara'i kaya dan durun wannan kai. Wa ka tambaya ta gani.
Sai ka yo sammako ka ce min wai ina ne yaya take kai sai ka turo matar ka ma mata na ta koya mata dumame.
To a mun kusa dai gidan mu karasa.
Kana ji na? In Allah ya sa muka je muka shiga. Zo zan kwaso dumaman sai in fito da shi sai mu jabge shi.
Yawwa. Ka gane abin da nake nufi kenan.
Kar ka damu.
Mu je mu je mu je.
Za ka sha mamaki.
Ai abin da nake so in ji kenan.
Za ka sha mamaki. To ai tun da gashi mun zo gidan.
To mun karaso gidan.
Bari in leƙa in gani.
Sai ni kutu kutu mugu ice. Baka ci ka cika tsohuwa da hayaki. Sai ni can kabari inda aka ce dawa ne a garin nan. Ni dai uban wa nake shakka. Ba wanda za a ci ina jin tsoro.
Ya kai.
Me dawa? Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi a tsorace nake.
A tsorace kake?
Wallahi a tsorace nake.
Me faru? Da wanda ka faɗi mun. Me faru?
Wallahi maciji ne ya biyo ni.
Kaga wannan macijin da kake gani?
Eh.
Alƙur'an ba maciji ba ne.
Ye?
Ayin faɗi ma kaga wannan macijin? Ni karan kaina nan bai bar ni ba. Bare wani.
To. Me dawa? Baka nan. Dan ba zan tsaya nan gurin ba kuma. Saboda wancan ma da ƙyar na sha.
Mazariya za ka mana haka?
Me faru?
Ka ce ka kashe macijin nan. Ashe baka kashe shi ba.
Ni za ka kalli tsaban ido na kashe
Eh mana. Eh.
Dige lafiya?
Maciji Joni Joni ya gani a gida. Wannan makaryacin ya ce ya kashe shi.
A'a. To wai a cikin gida ya ga macijin ko a waje?
A ƙofar gida.
Kai, a'a, babu maciji samsa a ƙofar gidan nan. Sabida yanzu haka ta ƙofar gidan na biyo. Sai da na tsaya na yi sallama ko yana nan in bashi sako.
Danko, dan Allah ka yi haƙuri da kai za mu tafi. Shinge, zo mu tafi a duba, a tantance ni da kai waye makaryaci.
Yadda na ci wannan gudun kake cewa in koma?
Haba mazari, ba sai kun wahalar da ni ba. Shinge, na gaya muku babu maciji a ƙofar gidan nan.
Kai ne shaida, mu je a tabbatar.
Wancan karan ma haka ka faɗa. Ya ce mana ya kashe macijin nan. Da muka je da ƙyar muka sha. Ka gani nan babu inda zan je.
Shinge, ku biyo ni a baya mu tafi aje a duba, idan har baka je ba kai ne makaryaci.
Bari dai in je in gani.
Na lura da mazar da Tambo yawo da hankali kawai suke mun. Saboda haka bari in shiga cikin gidan kwaso kayan aikin nan. In je dajin nan dawo, idan na dawo babu abin da zai hana ni da aka da Tambo lahira.
Na kashe maciji, kana cewa akwai maciji. To yanzu ina macijin? Ni da kai waye makaryaci, ina macijin? Ina macijin?
Da wuya al'amura ji lahira mafarauta.
Yauwa, ai yanzu tun da na ɗebo kayan aiki, ko da masifa sai na ɗebo maganin nan.
Rafin gona ya tama balewa ya banki ya jejin gwamna zo da gudu mai baska dawo da gudu hanza bature kai dan ya dan malam zo da gudu Muhammadu Kandu hayya bursun aiki radu ko mutuwa ta san ƙarfi ko ta kashe ba ta ɗauka ba dan durun wala sai da kai mata rami.
Na ga uban da zai hana ni. Ba aljani ba ko uban me in ya shirya, na shirya.
Na iya na raga tun banza iya yaro ko ma zugar ku radu zugar bawa hedaci ko ga yaro ko ga ubansa Qur'ani ko ga jinjirin shamama ka dakata an baka bayani wallazina yabituna sujadan wa kiyama kato ta ka sannu in ka yanzu ka ba kunci lahira dan fatar wannan kai.
Na shirya. Ba gudu ba ja da baya.
Wai da suke nema na, wai ta samu ne ake nema na, wai ko an samu ne ko ana shirin samu ne.
Wannan ita ma ƙarin kayan aiki ce.
Ni kura ajiyan mai Chelsea, ni kura ajiyan masana, ni kura ajiyan kaura mai.
Bari mu je.
Kai muna ta gwagwarmaya akan wannan tsinannen mai dawa, na rabu da garinka.
Allah sarki, Allah sarki. Dama gidanka zan je yanzu. Tunda mun haɗu a nan sai mu ci gaba da magana akan wannan magana. Ko ka samu labarin cewa mutumin naka ya ɗibo magani ya dawo da ƙyar?
Ah, mai dawa?
To in ba mai bawa. Wai da ba kai labarin abu? Ina mai gaya maka bai ɗibo maganin nan ba.
Amma bai ɗebo maganin ba ko? To alhamdulillah.
Yawwa.
Tunda Allah ya sa bai samu ɗebo maganin nan ba, nasara ta fara samuwa kenan.
In jiwa, ai dama maganar da na zo in gaya maka kenan, yana ce yana shiryawa zai koma ɗibo maganin.
Dole zai kwana zuwa tashin ba zai yiwu ba.
Shin wai babu yanda za mu yi mu kashe shi ne in ya tafi ɗebo maganin a dajin?
Kashe mai dawa abu ne mai wahala. Mu je tunanin wata hanyar. Wata bindiga ba ta hawan shi, bare ƙarfe aikin banza, ta yaya za ka ce mu bi shi daji mu kashe?
Yawwa, akwai mafita. Ko ka manta sunana Danko, ya kamata mu koma bayan gari mu ɓoye. Mai amfani da roban harbi Danko kawai in ya zo wuciya mu dinga masa ruwan notuka da maramarai shi ya fi.
Eh, lallai kai ma ka kawo tunani, ka yi shawara mai kyau. Da zarar mun fara loda mai duwatsu, ko in ce maramarai da notuka, dole zai kwana zuwa tashin ba zai yiwu ba.
Mazar ka ban man wannan aikin kawai, ni kaɗai na ishe shi.
Ka yi shawara mai kyau.
Bari in sauri in koma gida in ɗauko roban harbin in jira shi kafin ya iso.
Duk da haka, duk da na san zai iya. Ni ma zuwa zan yi in datse da zarar na ga mai dawa ya wuce sai in bi shi a baya a baya saboda in ga yadda zai dosa loda mai duwatsu da notuka in gani ya zai yi. Allah ya sa harbin farko a same shi a ido.
Yawwa, gashi nan zuwa. To wai ma noti ya kamata in harbe shi da shi ko fulogi? To bara in maza in je bayan gari in laɓe in riga shi. Yawwa, ga can ko zuwa, bari sauri in riga shi. Yawwa, bari in jira shi a nan, nan yayi. Kai a'a, bari in cire fulogin nan in sa notin nan. Din na harbe shi da wannan fulogin zai iya mutuwa. Kwari in sa wannan notin azabtar da shi kawai zan yi. Yawwa, gashi nan zuwa.
A sati mai zuwa.
Bari in je in sa maka ruwa ka ɗan yi wanka.
A tunanin na ma'azin da haka ya mutu, kuma ko bai mutu ba gaskiya sai da aka kai shi asibiti.
A kai shi asibiti ko a kai na asibiti?
Mugunta shiri ne da ya ƙunshi abubuwan al'ajabi. Idan baka yi subscribe ba, ka danna subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa don ci gaba da kallon shirin kyauta.
Idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu,
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su.